Tambaya ta gaba, akramakallahu, wata baiwar Allah ce take cewa tana yi wa malam fatan alkhairi da fatan malam zai koma gida lafiya. Take cewa, assalamu alaikum malam, wai menene matsayin alkunutun da ake yi a duk sallar asubahi?
Wannan an taɓa yin sa sha naska shi da hadisai sun tabbata da kunuta ana yin sa na tsinuwan arnan da suka cuci addinin Allah da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai gajiyayyun da suke Makka wanda ake wulaƙanta su, ba su samu dama yin hijira ba, da kuma sahabai manzo Allah wanda kafirai suka zo suka yaudare su ce su musulunta, suka kashe su, suka sadda wayansu. Da lokacin bayan da za a yi shan kuma ga Allah, sau ba yau ne kafirai suka fara yaudara ba. Zuwa ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an musulunta, tura masu wanda sai su koya masu Qur'ani. Manzo Allah ya zabi sahabai masu Qur'ani, shi aka zuwa ka karkashe wanda za ka kashe, aka sadda wasu. Don haka ne aka yi kunutai don asini masu. Daga bayan Allah da iko sai ce laysa laka min amr shay, baka da iko a kansu. Abin da muke so mu Allah muke shirya wanda baka yi da mai tawakkufi. Amma yanzu abin da ake ko kunutun da ake yanzu, in ka duba cikin Bidayatul Mujtahid, lafzin da yake zuwa ake yi yanzu, lafzin ba su tabbata ba, akwai cin karo juna. Kuma za a gan cewa ayan Kur'ani da na kira Abdullahi bin Mas'ud na da aka nasaka shi, wanda mu Maliki ake karanta shi bayan sallah asuba, aya ne wanda aka shafe shi a cikin Qur'an na kira na Abdullahi bin Mas'ud. Saka malamin suna ganin barin sa shi yafi.
Allah ya saka da alkhairi.